Cutar da kai. Babi na 74. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suna zaune tare da Zai a fat ɗinta kiran Muradi ya shigo wayar ta ja tsaki. Zai da tafi kusa da wayar ta miko mata. Kisana na amsa wayar ta danna ruje ta baki da wai ki har yanzu ba za ki dawo hankalinki ba. Rayuwar ma guda nawa take? Wallahi ba mu da lokaci fa saboda mutuwa mijin aurenki ko bai ci daraja komai ba ya ci darajar aurensa da ke kanki. Tunda yanzu aljannar kina ƙarƙashin kafafunsa, gaskiya ki canza. Tunda zai ta fara magana Kisana bata ce mata in ba bare in sai aikin furzar da iska take. Ita ma ta zai ta yi shiru tana duban ta tare da mata addu'ar shari'a. Can bayan kamar minti 5 wani kiran ya sake shigowa, wannan karin a fili ta ja tsaki tare da furta matsala. Sannan ta ɗauka ta manna wayar a kunnenta ta yi shiru ta ki cewa komai. Har sanda muryarsa ta doki dodon kunnenta, ya kike? Fatan kina cikin koshin lafiya. Ta amsa da lafiya a taƙaice. Kina ina ne? Fat ɗinki ko na Zi? Ina fat ɗin Anti Zi. Me kike yi yanzu? Ina hutawa. Da kyau, amma ya kamata ki mai da hankalinki ki dinga koyon wasu abubuwan a gurin ta. Dan Hasala ta ce, kamar me kenan? Kamar girki da sauransu. Dan Allah malam ka raba ni da wahala, dan babu wani girki da zan koya. Wanda na iya ma ya ishe ni. Ya ce, a ki ƙoƙarin koya dan Allah. A yatsune ta amsa masa da to kawai saboda ta gaji da jin muryarsa. Am kina ji na? Dan Allah dan Annaba na gaji haba. Ta katsa kiran tana ijiye wayar a gefenta. Kamar jira Zai take ta ijiye wayar cikin fushi ta ce, kai ki suna haka ake magana da miji a fusace? Ko ni kin taba ganin na amsa wa yayanki waya haka? Kamar ba mace ba, ko a gabansa ko a bayansa ba haka ake amsa waya ba. Dan Allah ki koyi yadda ake magana da miji. Duba ki ga ko darajar suna bai samu ba a wayarki sai surar nambar sa. Wala idan kika yi sakaci na waje suka samu kanki zaki cuta. Zai ta ƙarashe maganar tana ɗaukar wayar ta rubuta mata suna daga namban zuwa My World Best. Da daddare bayan ta kwanta wayar ta take kusa da fulo ta yi ringin, ta kai hannu ta ɗauka, My World Best ya bayyana a cikin ɗin wayar. Ta ɗauka tana yatsa na yatsa ne. Allah dole an takura mata. Hello daga can ɓangaren sai ya ce, ko har kin fara bacci ne? Na ji muryar ki wani iri. In kawai ta ce masa. Ko dai ke ma kin fara kewata ne kamar yadda nake kewar ki? Ta ce, oh dama ni ce baka na yi zan yi kewar ka ni? Wallahi daɗi na ji da baka nan, ni ban san ka zame min Allah kai ba ma sai da baka nan. Yadda lokaci kaɗan na manta da wata damuwa gaba ɗaya na ma canza har wata ƙiba ne. Idanu Muradu ya rintse ya ji maganar da ta gaya masa har cikin zuciyarsa. Murmushin nan nashi mai matuƙar bayyana ainihin kansa yayi ya danna abin da ya ji tare da cewa, Hajiya kai kenan, ko za ki iya gaya min irin takurawar da na yi miki har kike murna da tafiyata? Kin ga ko ni ba ƙaramin kewarki ne ba, musamman yadda yake kukan ba kya sona. Ko za ki iya min kukan na ji yanzu? Ta yi masa banza tana riƙe da wayar, ƙirjinta na wani irin bugawa da matsanancin ƙarfi. Ko kuma kin daina kukan kina yanzu? Ai wannan kukan na har abada ne, ba zai gamu ba. Kullum yanzu nake har sai ranar da ka dawo ka bani takardata na ƙara gaba na huta da jaraba. Dariya ta gubce masa har cikin kunnensa. Ya ɗauki kwaf ɗin kofi da ke ajiye a bedside ɗinsa ya kurɓa ya ci gaba da janta da magana. Ita kuma bata sake ce masa komai ba tunda ta gane yau salon wayar nashi ya zamo har da rainin hankali. Ya ce, kin yi shiru kina ji na baki ce komai ba, alhalin ni kuma na kira don mu yi hira ne. A fusata ta ce, hira baka ce kamar an gaya maka ni rediyo ce ko? An ce maka aikin jarida na karanta ne. Ganin yadda ta hayayyako masa yayi saurin cewa, shikenan sai da safe, Allah ya tashe mu lafiya. Tun bai kashe wayar ba ta cire a kunnen ta tare da jifa da shi ta ja tsaki. Tana furta, wallahi ka dawo ka sallame ni na ƙara gaba dan na gaji zaman banza. Kullum sai juya ni kake kana neman saka wa zuciyata haƙuri zama da kai. Wallahi haƙuri na ya ƙare, ka dawo a yi duk bura uban da za a yi ka sauwaƙe min wannan jarababban auren naka. Kwana 60 kenan wanda ya yi daidai da tafiyar su Muradi. Ciwon ciki, ciwon baya, ciwon ƙirji duka suka sarƙafa Kisina. Komai ta ci sai ta amayar, ba ta samun nutsuwa har sai idan bacci ya ɗauke ta. Ba tare da wani ɓata lokaci ba zai ta fahimci ciki gare ta. Zai ta kalle ta tana murmushin jin daɗi ba tare da ta ce mata komai ba. Anti Zai, ina zan samu tuwo miyar kuka? Ina zaki samu kuma bayan ga ni zaune a aikin me nake yi? Bari na je na yi miki na dawo. Ai duk abin da yake so ki faɗa min zan miki, kanwar mijin matar yayana. Suka sa dariya cikin kankanin lokaci. Zai ta yi mata tuwon semovita da miyar kuka wanda ya ji kashi mai nama. Sai dai tana gama cin tuwon ta yi hanyar ban ɗaki da gudu ta tsuguna ta shiga kwara amai. Anti Zai ta karaso da sauri ta tsaya a bakin ƙofa tana kallon ta tana mata sannu. Bayan ta gama ta jingina bayan ta da bangon bayan tana nishi sama sama. Anti Zai ta karasa shigowa cikin bayan ta wanke mata baki da fuska, ta taimaka mata ta yi wanka, ta kamo ta suka dawo ɗaki ta canza mata wasu kaya sannan ta kwantar da ita tana rawar sanyi. Ta ɗauko bargo ta lulluɓe ta sannan ta kwashi kayan da ta bata.
Ta fita ta kira wayar Anti Umi ta faɗa mata, ta ce idan za ta zo ta zo da dakta, amma kada ta bari Kisna ta san tana ɗauke da ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci Anti Umi ta zo, suka ƙarasa tare da wata nurse da ke unguwarsu. Ta buƙaci fitsarin Kisna, ta yi mata gwaji, ta tabbatar da ciki ne na wata 2 da kwanaki. Nan ta buƙaci a bata kuɗi za ta siyo drip domin ƙara mata don jikinta ya yi weak sosai. Anti Umi ta bayar ta fita. Nas tana fita su ma suka dawo falon suna hira har sanda nas ta dawo suka koma ɗakin tare da ɗaura mata drip wanda ta zuba alluran ƙara wa jiki ƙarfi. A nan suka ci abinci tare, sai gurin 8 suka yi musu sallama. Nas da Anti Ummi suka wuce gida babu laifi. Washe gari suna ta ɗan samu sauƙi don har hira suka yi da Anti Ummi da zai. Daga ƙarshe ta kama hamma tare da lumshe ido. Haka ne sa Anti Ummi ta miƙe ta masa sallama, sai gobe idan Allah ya kai mu. Ke kuma ki yi bacci ki huta don da alamun bacci yake ji. Kisuna ta ce to. Still dai bayan fitar Anti Ummi bata rintsa ba, suka ci gaba da hira da Anti Zai. A hankali a hankali bacci ya awon gaba da ita. Bayan sati 3 Kisna tana sallar isha'i a zaune saboda jikinta babu ƙwari, wayanta ya kama ringing har ta idar ba a ƙara kira ba. Bayan ta shafa addu'a ba ta duba ba dan ta san bai wuce mutumin da ta fi tsana ba ne akan komai da take cikin duniyar nan. Ta miƙe tana da abin sallar, wayar ta ƙara ɗaukar sauti, ta ɗauka. "Hello." Bayan ya amsa yake ce mata, "Ina kika shiga ne? Ina ta kiran ki, ko ba kya kusa da wayar ne?" Ta rasa abin da za ta ce masa, kawai ta amsa masa da i. Ya sauke da nayyar ajiyar zuciya sannan ya ce, "Daman zan gaya miki ne mun kammala abin da ya kai mu Amerika, har ma na samu lambar ƙwarewa." Ta ce, "In yayi, ni dai yaushe zaka dawo ka sauwaƙe min auren ka da ke kaina na ƙara gaba?" Shirye zuciyarsa na duka da matsanancin ƙarfi, sai da yayi ƙarfin hali sanya wa jikinsa jarumta ya ce, "Kar ki damu, ai ni na ce miki zan sake ki yanzu. Na ki min addu'a na dawo lafiya na baki abin da yake buƙata." Ta yi shiru tana sauraron sa. Mai biyu mu dawo a cikin week ɗin nan, sai ki shiryawa karɓar takardar sakinki. Da na ji daɗi wallahi, dan har addu'a zan maka. Yi murmushi ce, "Yanzu ma ki min addu'ar na dawo da raina da lafiyata, sai na miki abin da yake so." To Allah ya dawo da kai lafiya. Suka yi sallama. Ranar da za su dawo ya kira ta ya ce yau za su taso, suna shirin zuwa airport. Ya kira Mummy ya faɗa mata, ta yi masa fatan alkhairi. Ƙarfe 7 suna zaune suna kallon labarai ita da zai aka nuno jirgin da zai taso daga American ya yi crash, kuma babu wanda ya fita ciki. Gaba ɗaya hankali ya tashi. Dan zai somewa ta yi, da taimakon masu gadi aka kai ta asibiti. Can gida ma Momi somewa ta yi, tun labari ya kai ko ina, mutanen unguwar su Momi sun ji mutuwar Muradi da Samir. Dadi ko ya fi kowa shiga tashin hankali. Lokaci guda ya soya ya fita hayyacinsa. Anti Ummi Madu zai sai da suka sha ruwa, jama'a da yan uwa sai rarrashin kisan da suke, a ganin su rashin kukan da ba ta yi ba ba ƙaramin illa zai mata ba nan gaba idan babu idanun mutane. Ita kuwa zuciyar ta fes take jin ta rabu da alaƙaƙai cikin sauƙi, ta huta, babu mai tuhumar ta akan rabuwar su. Momi ta kalli Kisna tana share hawaye, ganin ta har da ƙuruciya sa take wasu abubuwa. Ana gobe za a yi uku su Muradi suka sauka a Najeriya. Su ko saboda haushin rashin zuwan su a kwana 3 da suka wuce Allah bai yi ba da aka gaya musu tafiyar ta zo, don haka ba su faɗa wa kowa cewar ga su nan zuwa ba. Sun fi son sai a gansu. Suna sauka Muradi ya kira layin Madu, wayar a kashe. Motar kamfen ta kawo su har gida. Sai dai abin mamaki babu masu gadin su, hasali ma gidan a kulle yake. Nan take suka koma cikin motar suka ba da umarnin a kai su unguwar su Momi, yayin da kowannen su ke ƙoƙarin neman layin matarsa, amma wayar na ringing ba a ɗauka ba. Suna shigowa unguwar suka ce me kuma aka yi a ƙofar gidansu cunkushe da mutane, fuskokinsu cike da damuwa. Tun kafin su iso mutane suka fara darewa, wasu sun ɓoye, wasu kuma suka biyo su a baya. Haka suka isa gaban Daddy. Shi dai Daddy bai ji tsoron 'ya'yansa bai rungume su a jikinsa yana kuka. Mutanen gurin da suka yi zuru suna sauraron bayanin Muradi, i babu mu a cikin jirgin da ya yi haɗari. Sai kuma aka fara barka da fatan Allah ya kiyaye. Tuni labari ya isa cikin gida, suka shigo falo suka iska su Anti Ummi, Mafi da Zahara har da Afra. Ido ya canza saboda kuka da tsokana. Muradi ya matso kusa da Momi ya kwanta a jikin ta. "Momi, kwantar da hankalinki, ga muradin ki, muradin Hajiya kayi ya dawo gare ki cikin koshin lafiya." Momi ta share hawayenta, ta kamo su jikinta gaba ɗaya ta rungume su, sannan ta kamo hannun Muradi. Aliyu na ya amsa da na'am uwata ta kaina. Ta ɗaga hannu sama tana godiya ga Allah da ya dawo mata da 'ya'yanta lafiya. Muradi ya dubi Anti Ummi ya ce, "Ki daina kuka haka, baki rasa 'yan uwanki ba." Jan kunnuwansu ta yi, "Me yasa ba ku mana waya ba? Gashi duk layukan ku a rufe." Muradi ya ce, "Ni kin gane abin ne ya ɓata mana rai. Mun fito za mu hau wannan jirgin da ya yi crash, ashe jirgin ya tashi mu ba mu sani ba, a cewar su ba mu fito da wuri ba. Duk dai Allah ya sa za ku fitar da zakar hawaye ne." Jama'a unguwar sai shigowa ta yamo mai murna yaranta sun dawo lafiya suke. Kisna kuwa bakin kamar ta mutu. Murnarta ta koma ciki.
Kana kallon ta kasan bata yi farin ciki da dawowar Muradi ba. Ta koma ɗaki ta kunshe kanta, ita ko zai gaban kowa ta runguma Samar a jikinta tana kukan farin cikin dawowarsa lafiya. Bayan an gama murna mutane suka yi ta tafiya gida, ya rage daga su sai su. Muradi sai raba idanu yake ga ta inda Kisin za ta fito. Har kusan awa 2 bai ganta ba, ya kasa haƙuri kira Anti Ummi a waya, tana ɗauka ce, "Wai ina Hajiya kayi ne? Ba ganta ba ne?" Ya ce, "I oke, riƙe waya, bari na dubo ta." Tana faɗa ɗakin, tana shiga ta iske ta kwance akan gado tana baccin ta na gado. Ga ta bacci take, bari na tashi ta. Ke Kisina, ki tashi. No, ki bar ta kawai, ya katsa kiran. Tana kwance a ɗakin Momi bayan ta idar da sallar isha'i ya shigo ɗakin ya tsaya akan ta yana kallon ta. Gabansa na faɗuwa, bacci take sosai idan rabin idanuwan ta a buɗe suke, wanda ke nuna alamun bacci take, muddin idanuwan tana rufe ko ba bacci take ba. Tana jin duk abin da ake yi. Ya ci gaba da kallon ta, ya yi missing ɗinta sosai, ya tsuguna a gaban ta ya manna mata kiss a kumatu. Sannan ya yi ƙasa da bakinsa zuwa lips ɗinta. Haka nan ya je yana bala'in tausayin kanshi akan zamansa da ita. Duk da ba wai son ta yake ba, sai dai ta riga da ta zama wani ɓangare na rayuwarsa. Ko ya rabu da ita da wuya ta ya manta ta a rayuwarsa. Ya zauna a daidai cikinta tare da kamo yatsun hannunta cikin nashi yana murzawa a hankali yana kallon fuskar ta for good 5 minutes. Zuciyarsa na matuƙar bugawa, akalla ya kusan minti 30 zaune bata farka ba. Ya yi mamakin yadda ta yi nauyin bacci yau, ya miƙe ya wuce. Sai kusan 10 ta tashi ta sauko daga gado ta nufi bayi ta watsa ruwa. Tana tsaka da sa kaya ya shigo da sallama, ta yi saurin kare box ɗinta tana furta, "Wayyo Allah, me kuma ya shigo yi?" Ta yi saurin ƙarasa saka kaya ya zauna, idanuwan shi na kanta, gaba ɗaya ya kasa motsi yana kallon ta. Ganin ta ƙi zama ya fito ta da hannunsa, ta ƙi zuwa inda yake, ta ci gaba da tsayuwa. Ya ɗan miƙe ya janyo hannuwanta yana cewa, "Tun da na dawo baki ɗaura idanuwanki a kaina ba. Ko da yake na san baki yi farin ciki da dawowata ba ko?" "Gaskiya kusan haka ne, amma tun da ka dawo ɗin bai da matsala, tun da damuwa ta ta kusan zuwa ƙarshe. Za ka min abin da na buƙata." Tana gama maganar jikinsa yi sanyi matuƙa, duk da ya san hakan zai iya fitowa daga bakinta, amma ya ji babu daɗi a ransa. Bai sake cewa kuma bai janyo ta jikinsa gaba ɗaya ya rungume ta tare da matse ta a jikinsa. Wani irin yanayi ta ji a jikinta, gaba ɗaya tsigar jikinta suka miƙe, numfashinta sai da ya nemi ya ɗauke saboda faɗuwar gaba. Ta sa hannu ta toshe hancinta da bakinta saboda kamshin turarensa da ya kai wa hancinta ziyara. "I really miss you, Hajiya Kayi." Ƙoƙarin zama jikinta take daga nashi, yayin da shi kuma ya ƙi sakinta ya sake mata kyakkyawar riƙo. Cikin ɗaukewar numfashi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka rabu da ni, ba na son kana riƙe ni." Ya sake matse ta, nan fa ta soma yunƙurin amai a jikinsa, kafin ka ce mai ta fara kwara masa amai a jiki. Bai katse ta ba har sai da ta gama ya ɗauke ta zuwa bayi. Ya taimaka mata ta wanke jikinta ya dawo da ita ɗaki yana kallon ta. "Daman baki da lafiya ne?" Kai kawai ta kiɗa masa alamu i, amma shine baki faɗa min ba. Maza tashi mu je asibiti. Ta kalle shi a fusace sannan ta ce, "Babu inda za na da sauƙi, kamshin turaren ka ne ya hau kaina da yawa." Ya yi shiru yana nazarin ta cike da mamaki, ya ga dai wannan shine turaren da ya saba amfani da shi ba tun yau ba. Hannunsa ya miƙo mata, "Taso mu wuce gida." Zai tun a wannan da ya gabata suka wuce. Na zo ɗazu kina bacci. Ba ta miƙa masa hannunta ba kamar yadda ya buƙata har sai da ya kamo ta ya nufi ɗakin su da ita, don ya san a can kayanta suke. Yana tsaye yana jiran ta sauya kaya. Ta kalle shi, "Ka je daga waje na canza kaya." "Babu inda za ki canza kayan ki kawai ko mu tafi da na jikinki." Bata ce masa komai ba, ta ɗauki handbag ɗinta ta nufi ƙofar fita. Ya kamo ta ya amshi handbag ɗin hannunta. "Mu je ki shiga ɗakin Momi ki mata sallama." Yi magana tare da shafa kuncinta. Tare suka fito, ta shiga ta yi wa Momi sallama. Nasiha dai haɗe da haƙuri Momi ta yi ta bata akan zamanta da Muradi, wanda kullum nasiha kenan, sai dai idan ba sa haɗu da ita ba. Kuma abin da ke bala'in ɓata mata rai kenan, shi yasa ba ta son haɗuwar su. Suka yi sallama ta fito fuskar ta a haɗe. A mota ma yana ta janta da hira. Ta share su ta ƙi yin magana, ta kawar da kanta gefen titi tana kallon motocin da ke wucewa. Ya iya magana, "Kina kallon waje. Rashin ɗaukar maganar ka da daraja ne ya kawo haka, ko kuma dole sai na yi magana?" Ta bashi amsa da haka, kuma still ta ki juyowa ta kalle shi har suka shigo gida, bai sake cewa komai ba. Ta wuce ɗakin ta yi wuce nashi, tana shiga ta gyara inda za ta kwanta tare da kulle ɗakin ta, ta zara key ta shiga bayi ta sake watsa wa jikinta ruwa ta fito ta kwanta. Bayan ya gama shirinsa cikin kayan bacci mai buɗaɗɗen gaba ya nufi ɗakin ta, sai dai yana murɗa ƙofar ya ji ta a kulle, ya shiru sai ya juya ɗakin sai ya ɗauko wani extra key ya tura jikin ƙofar. Cikin sa'a ƙofar ta buɗe ya shiga, tana kwance. Ya kunna wutan ɗakin, idanuwan shi na kan gadon. Kallo ɗaya ya yi mata ya fahimci idanuwan ta biyu. Wutan ɗakin ya kashe ya kwanta a bayanta. Ya soma cire mata kayan jikinta. Lamo ta yi tana jin sa, tana jin wani iri a jikinta. Illar abin da ya kamshin turaren jikinsa shine yanzu abin da ya fi ɗaga mata hankali. A firgice ta miƙe ta zauna tana duban sa, duk da cikin duhu ne. Yana iya fahimtar irin kallon da take masa. Ya kamo hannuwanta ta ƙwace tana jin sake. "Gaskiya ni bana son wannan kamshin, wallahi yana bala'in ɗaga min hankali." Shiru yayi na minti 5 sannan ya sauko ya kunna wuta ya zura slippers ya Kwashe keys ya fita, dafa goshinta ta yi. Dan taso yana fita ta kulle ɗakin ta barki a jiki. Bayan kamar minti 10 ya dawo ɗakin jikinsa da wasu kayan bacci ba tare da ya yi amfani da turare ba. Ya kulle ɗakin tare da kashe wutan ɗakin, ya bar mai haske. Duk tana jin sa har sanda ya hawo gadon ya kwanta kamar ɗazu, ya rungume ta yana kai bakinsa cikin kunnenta. Yanzu fa yayi miki ko na sake wani wankan? Shiru ta yi masa, hakan ya sa ya fahimci ba ta buƙatar ya sake wani wankan. Ya manne mata tamkar wani bebi, yana yawo da hannuwansa a jikinta. Ita kanta tana son abin da yake mata, sai dai za ta so a ce Musa ne. Dan abubuwan nasa ta manta wai cikin ƙiyayyarsa take. Shi ko wani irin shock yake ji a gaba ɗaya ilahirin jikinsa, tamkar an jona jikinsa da electric, yayin da sha'awarsa ta soma motsawa. Shiru yayi tamkar tana bacci ba tare da ta yi kwakwaran motsi ba, ballantana ya gane idanuwanta biyu. Cikin ƙwarewa da baiwar da Allah ya yi masa ya ci gaba da wasa da sansar jikinta tun daga sumar kanta, tafin kafafunta har zuwa kan nipples ɗinta. Still shiru ne ya sake biyowa baya zuwa lokacin, sai dai ko ina a jikinta kirma yake yayin da zuciyarta ke dukawa da sauri. Gaba ɗaya jikinta sun fara amsar saƙonninsa, har wani shaking jikinta yake. Ganin haka yasa yayi ƙasa daidai mararta yana shafawa. Nan ne fa ta ji ba za ta iya bari ya sake cin galaba a kanta ba. Ta miƙe a zabure ta zauna tana cewa, wai me haka, daga dawowarka zaka dawo da jaraban ka kenan? Dan girman Allah ka da hannunka daga jikina, bana son abin da kake min. Bai ce mata komai ba, ya fusgo ta jikinsa ya rungume ta tsan. Babu abin da zan miki, mu kwanta mu yi bacci. Wani bacci zan yi a haka duk ka matsa mutum, ko wadataccen numfashi mutum baya iyawa. Ya sassauta rungumar da ya yi mata ya kwantar da ita ya lulluɓe su a bargo. Still hannunsa na jikinta har bacci ya ɗauke ta. Bata san tsawon lokacin da ya ɗauka yana wasanni da jikinta ba. Washe gari da yamma ya shigo ɗakinta da sallama, fuskar shi cike da fara'a, ko kallonsa bata yi ba. Ta wuce ta gefensa za ta fita daga ɗakin ya ce, Hajiya kayi baki ganni ba ne za ki wuce? Ta tsaya tana watsa masa wani mungun kallo. Sannan ta ce, na ganka, mai zan maka? Bai ce mata kala ba, ya ƙara tako uku zuwa inda take tsaye, ya kamo hannunta ya manna ta kirjinsa, ya ɗaura haɓar shi bisa kafaɗunta. Bayan ya zagaya hannuwansa da cikinta ya yi ƙasa da muryarsa sosai tamkar mai goyon magana. Me yasa kike yi min haka wai? Za ta iya masa fiye da haka saboda tana shi, ni kuma bana son. Yayi saurin toshe mata baki da hannunsa. Ya isa, ba sai kin tuna min ba, bana ba kya so na. Ni dai bana son ki, kuma haka zalika bana kin ki. Sai dai duk da haka zan kyautata zamana da ke. Ni fa gaskiya na gaji da wannan zaman. Ka ce idan ka dawo zaka sake ni, har yanzu shiru, ban san tunanin me kake yi ba. Ka san halina, wallahi zan daga hankalin kowa ba. Jiyo da ita ya manna ta da jikin shi sosai, suna fuskantar juna haɗe da shakar numfashin juna. Ya kisan ɗin lips ɗin da sannan ya fara magana. Duka yaushe na dawo ƙasar? Ki kwantar da hankalinki, tunda na ce zan sake ki zan yi ne. A hankali ta fara ganin juya lokaci, zuciyar ta ya dinga tashi, ta yi saurin janye jikinta a nashi, ta shige bayi ta kulle don kar ya biyo ta. Ta dinga kwara amma ya karaso da sauri yana buga ƙofar tare da bata umarnin ta buɗe. Duk yadda ya yi da ita ta fito ta ƙi. Hankalinsa ya tashi jin tana ta kakarin amai. Kiwa darajar Muhammadu Rasulullahi ki buɗe mu, babu abin da zan miki, taimaka miki kai zan yi, mu je mu ga dakta. Ba za a je ba, Allah ya sa ma na mutu. Ta yi maganar da kyar tana haki. Haka ya gaji haƙura ya bar ɗakin. Bayan sati ɗaya tana tsaye tana goge jikinta ya shigo ya yi sallama, ta ki amsawa kamar ko da yaushe. Ya tsaya yana kallon ta saboda yadda ta yi kamar bata san da mutum ba. Ran sa ɓace ya ce, wai ke me kika ɗauki kanki ne? Ta yi masa banza kamar ba mutum ne ya yi mata magana ba. Ya ce, ba da ke nake magana ba, ta ya zan shigo na yi miki sallama ba za ki amsa min ba? Kai ka sani ai ban ce dole sai ka min sallama ba. Kai ma ka yi kamar yadda kaga ina yi maka mana, ko dole sai na amsa? Ran shi ya ƙara ɓaci, ya fusgo da ta faɗo jikinsa har towel ɗin da ke ɗaure a jikinta ya kasa dukiyar fulayensa ya haɗe da ƙirjinsa. Wato ki ƴan rainin hankalin ce ko? Duk kin ga ina ƙyale ki shine kullum rainin wayanki yake yin yawa. Duk da cikin tsoro da fargaba take saboda ganin yanayinsa, amma sai da ta ce, me na maka? Ai gaskiya na faɗa, kowa ya kama kanshi. Ko ka bani red card ɗina na ƙara gaba, tunda ba ɗaure maka ne aka yi ba. Sassauta murya yayi saboda jin abin da ta ce. Idan kika yi wasa wallahi zaki sa ni canza ra'ayina, duk da dab nake da baki abin da kike buƙata. Wani irin ihu mai ƙarfi ta saka, wallahi kar ka fasa, don Allah ka yi haƙuri, na san ka da magana ɗaya. Kar ka canza ra'ayinka, zan dinga amsa maka sallama. Jiki a sanye ya ƙarasa sakinta ya bar ɗakin yana jin tsaki. Ranar kasa rantsawa yayi. Duk inda ya juya zuciyarsa babu daɗi. Duk wannan yanayin da ake ciki suna ba ta daina laulayi ba. Tun mai bata fahimta ba har ta zo ta gane. Tambayin Anti Ummi ta tabbatar mata da gaskiya.
Kar ki nuna mata Momi, ki bar ta kawai, don ko shi Muradi ban faɗa masa ba. Kuma bana tunanin ya sani, gaskiya da alamun bai sani ba. Dan da zai faɗa min to Allah ya inganta. Tun daga lokacin Momi ta mai da hankalinta sosai akan Kisna idan suka zo gidan ita da Zee. Lallanta yayi yawa a cikin kwanakin nan, kullum cikin zazzaɓi dare take. Gashi ba ta son kamshin turaren Muradi, duk son shi da turare haka yake hakura saboda ita. Yau dai zazzaɓi ya sa ta gaba ta rasa yadda za ta yi, numfashi ma da kyar take fitarwa. Ga jikinta yayi zafi tamkar garwashin wuta. Daga kan gadonta ma ta kasa saukowa ƙasa bare a je ga batun fitowa falo. Hankalin Muradi ya tashi sosai, da ƙyar ta yarda ya shirya ta zuwa asibiti. Ready Time Hospital da ke Oduduwa Road. Likita ta ba ta gado sannan suka fara tambayar ta yadda take ji. Dakta ta ce, yaushe rabonki da ki ga period ɗinki? Ta yi shiru na tsawon lokaci 10 har sai da Muradi ya shafa gefen fuskar ta ina sake tambayar ta, duk dai shi bai taɓa fahimtar hakan daga gare ta ba. Dan dai bai taɓa ganin ta yi ba. Ki taimaka ki yi musu bayani a san abin da ke damun ki. Da ƙyar ta motsa bakinta ta ce, ni ban taɓa yin wani period ba. Likita ta ci gaba da tambayar ta tana rubuta a fayil ɗinta. Daga ƙarshe suka bar ɗakin suka fara binciken abin da ke damunta. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gano ciki gare ta na tsawon wata 3 da sati 3. Bayan kamar awa 2 ɗaya daga cikin dakta ta shigo, kai tsaye ta fara duba tafiyar drip ɗin da aka ɗaura mata yayin da Muradi ke zaune ya tasa ta gaba yana kallon ta. Bayan likita ta gama abin da ya kawo ta, ya tambaye ta abin da ke damun Kisna. Ba tare da ɓata lokaci ba ta shiga koro masa bayani cikin harshen Turanci. Bayan abu ba ne ke damun ta, laulayin ciki ne. Kisna da idanuwan take rantsa tamkar mai bacci ta yi wata irin zabura daga kan gadon marasa lafiya ta miƙe zaune tare da tsirawa likitan da ke bayani ido. So mai saurare, bari mu dakata nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.